Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu za ku ji cewa an zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Papa Roma, inda ya zame ba Amurke na farko da ya jagoranci cocin Katolika. To koya mabiya ɗarikar Katolika suka ji da wannan zaɓe?
Ina farin ciki don mun sami sabon Paparoma Leo na 14. Muna fatan alheri ga Ikkilisiya mai tsarki Katolika.
Na yi murna saboda Pope Leon the 14 da an zaɓa yau, muna mashi fatan alheri.
A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar ta lashe takobin ganin an hukunta duk mutanen da aka kama da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 16 fyaɗe a garin Lukoro.
Dukkansu sun yi fyaɗe da ita, wasu ta ƙarfi, wasu ta yaudara a bata 200 ko 500, wasu kuma su bi ta har ɗakin mahaifiyanta, mahaifiyan makauniya, mahaifin makaho, ita ma idonta ɗaya.
To har yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar haɗin gwiwa da shugabannin kafafen watsa labarai inda aka dakatar da gabatar da shirye-shiryen siyasa kai tsaye. Tumuna kuma tafi da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai bar masu Abdulkadir Muktar ya karanto labaran duniya.
An zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Paparoma kuma ya zama ba Amurke na farko da ya jagoranci fadar Vatican a tarihi. Sabon Paparoma mai shekara 69 ya zaɓi a riƙa kiransa da suna Paparoma Leo na 14. A jawabinsa na farko, Paparoma Leo na 14 ya buƙaci mabiya ɗariƙar Katolika su haɗa kai wajen zamanzar da zaman lafiya a duniya.
Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo.
Ya ce, ‘yan uwa maza da mata, wannan ne gaisuwa ta farko gare ku, kuma ina fatan gaisuwar ta shiga zukatanku cikin aminci da fatan zaman lafiya da kuma kai zaman lafiya ga iyalanku da ƙasashenku da ma duniya baki ɗaya. Dubban mutane suka taru a fadar Vatican tun kafin a sanar da Paparoman, kuma sun ɓarke da murna bayan an sanar da shi. Sabon Paparoma Leo na 14 ya fito ne daga gida mai tsatson ƙasashen Italiya da Faransa da kuma Spaniya, kuma ya halarci babbar makarantar sakandare ta cocin St. Augustine. Yayin da ya kai shekara 27 da haihuwa, ya tafi birnin Roma domin faɗaɗa karatunsa. Ya shafe shekaru masu yawa yana ayyukan da suka shafi addini a ƙasar Peru, kafin daga baya ya aka bashi mukamin Archbishop. Papa Roma Leo na 14 yana magana da harsuna da dama, ciki har da Turancin Ingilishi da Italiyanci da kuma Spaniyanci. Shekara 2 da suka gabata ne marigayi Papa Roma Francis ya naɗa shi a matsayin mukamin mai bashi shawara wajen naɗa sabbin masu mukamin bishop a faɗin duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana zaɓen Papa Roma ɗan Amurka na farko a matsayin babban abin karamci ga ƙasarsa. Ya ce yana cike da fatan ganawa da Papa Roma Leo, lamarin da a cewarsa zai bayar da ma'ana sosai a duniya. Shi ma shugaba Zelensky ya ce Ukraine tana fatan samun goyon bayan sabon Papa Roman wajen cimma burinta da wanzar da zaman lafiya mai ɗaurewa a duniya. Ita ma Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce jawabin Papa Roma Leo na farko yana da tasiri sosai a zaman lafiyar duniya. Shi ma sarkin Sipaniya ya jaddada matsayar ta Prime Minister Italiya game da jawabin sabon Papa Roman. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. India ta ce Pakistan ta kai harin roka a kan cibiyoyin sojinta uku masu iyaka da Kashmir. Idan aka tabbatar da faruwar harin, da alama zai rubuta rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. An ga wasu mazauna Jammu, headquarter Kashmir, suna tururuwar ficewa daga yankin. Dama dai ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya ce dakarunsu za su mayar da martani ga India a ta hanyar da ta dace.
We will not hit the civilian population, not at all. We'll refrain from
Ya ce ba za mu kai hari akan fararen hula ba ko kaɗan, ba za mu yi haka ba, amma babu shakka za mu hari cibiyoyin sojinsu.
Shi ma ministan harkokin wajen India ya ce India za ta mayar da martani akan duk wani hari daga Pakistan. Mayakan RSF sun ci gaba da kai hare-hare a Sudan, inda a harinsu na baya-bayan nan suka kashe wasu 'yan mata biyu a Khartoum, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta ce harin ya raunata wasu mutanen na daban, mafi yawan su ƙananan yara. Rikicin Sudan ya ƙara ƙazancewa ne a ranar Lahadi bayan da mayaƙan RSF suka ƙaddamar da hare-hare a kan barikin soji da filin jirgin sama, lamarin da ya tilastawa fararen hula yin ƙaura. Tuni dai ofishin jakadancin China a Sudan ya umarci 'yan China da ke ƙasar su gaggauta ficewa har sai ƙura ta lafa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, an zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Papa Roma, inda ya zama ba Amurka na farko da zai jagoranci cocin Katolika. Da shekara 69 ya zaɓi suna Leo na 14. Robert Prevost ya shafe shekaru a matsayin mai wa'azi a ƙasar Peru, kuma an naɗa shi a matsayin babban limamin coci a watan Satumban shekara ta 2023. Ana dai masa kallon mai ra'ayin kawo sauyi kamar Papa Roma Francis wanda ya gabace shi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
An sanar da sabon fafaroman ne a gaban dubun-dubatar mutane da ke dandalin St. Peter's a fadar Vatican, aƙalla awa guda bayan farin hayaƙi ya fito ta bututun hayaƙi na saman rufin cocin Sistine, wanda ke nuna alamar aƙalla kashi biyu cikin uku na manyan limamai masu zaɓe sun amince da mutumin da zai gaji Fafaroma Francis. Gungun mutanen sun soma shewa bayan jin sanarwar zaɓen babban liman Robert Francis Prevost a matsayin sabon Fafaroma. Daga bisani Fafaroma Leo na 14 ya yi fitowa ta farko, yana ɗagawa gungun mutane hannu daga saman wani gini waɗanda ke kallonsa daga dandalin St. Peter's. Fafaroma Leo na 14 ya miƙa godiyarsa ga manyan limaman da suka zaɓe shi cikin kwanaki 2 da aka kwashe ana zaɓen. Sabon Fafaroman ya ce za su yi tafiya tare domin isa ƙasar da Allah ya shirya musu. Ya kuma miƙa gaisuwa ta musamman ga Cocin Rome. 'Yan sanda sun ce adadin mutanen da ke dandalin St. Peter's ya ƙaru zuwa fiye da 40,000. Shigowar mutane zuwa dandalin ya ƙaru bayan fitowar farin hayaƙin kuma yana ci gaba da ƙaruwa.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. To tuni dai shugabannin cocin Katolika daga sassa daban-daban na duniya suka fara tsokaci kan shi sabon Papa Roman. Kuma na tattauna da Reverend Joseph John Hayab, wanda shine shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato kan reshen arewacin ƙasar, ga kuma ƙarin bayanin da ya mun.
Kamar yadda na ci gaba da bayani a cikin mako, zaɓen Papa Roma mun gan ikon Allah, mun gan yadda Allah ya jagorance Cardinals, Allah ya sa sun samu mana Pope wanda ba Amerika ne, ko da shike yana da asali ko kuma yana da ɗan ƙasa na Peru, amma shi ɗan Chicago ne a America. To wani abun farin ciki ne domin ya kara nuna da cewa shugabancin ikkilisiya ba inda ba za su iya zama ba.
To baya ga kasancewansa ɗan Amurka kuma ya zauna a Peru, ko ka san wani abu kuma game da shi wannan sabon Papa Roma?
Dai sunan da an san shi da shi shine Cardinal Robert Prevost, wanda shahararren limamin na ɗarikan Katolika. Allah kuma ya sa ya aiki da dama har ya kai ga inda yau ya zama Pope. A wasu bayanai game da shi za a ci gaba da fitowa. Amma babban abin da mun sani shine yau dai Allah ya zama mana Pope wanda ya samu rinjaye bisa ga zaɓen da Cardinal sun yi. Ya kuma fara da jawabi na sanya albarka ga al'umma ga baki ɗaya na ƙasa. Ga kuma ya ci gaba da sanya albarka kamar yadda shi Papa Roma Francis mai rasuwa ya yi a ranar Ista kamun rasuwarsa.
To ganin cewa shi ne ba Amurke na farko da ya samu wannan mukami, to ko ana ganin wannan zai ba sauran ɓangarorin duniya tunanin cewa wata rana zai zagayo kansu kenan?
Mu ma farin cikin da mu yake nan tunda an samu Amerika na farko, ko da cike zancen Pope ba zancen kasa da ya fito ba, amma muna fata wata ranar Allah ya so ya yarda mu ma namu zai zo.
Joseph John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato kan reshen arewacin ƙasar. To dangane da zaɓen sabon Fafaroman, ga ra'ayoyin wasu mabiya ɗariƙar Katolika da Aisha Sharif Baffa ta tattaro mana.
Sunana Pastor Felix Nze, ɗan baba pastor na Altar of Fire Prayer and Deliverance Ministry da ke gunduma Kwabenya a babban birnin Accra, Ghana. Alhamdulillah, yau Ubangiji Allah ya sa an kai ƙarshe ga zaɓen sabon Paparoma Leo. Sannan kuma wanga ya zama abin tarihi, saboda tusan da an ka fara yin Papaloma ga tarihi ya nuna cewa babu wani ɗan America da ya taɓa yin Papaloma wanga sha na hurko. Muna fata Ubangiji Allah shi ba shi basira na riko na haɗa kanudu adinai baki ɗaya. Allah sa shi kiyaye dokokin Ubangiji, Allah sa ya zama alheri ga duk duniya baki ɗaya.
Sunana Reverend Father Iliya Ibrahim Tsiga, ina farin ciki don mun sami sabon Papa Roma Leo na 14. Muna fatan alheri ga Ikkilisiya Mai Tsarki Katolika da dukan jama'anta da kuma dukan Kiristoci na duniya. Na gode.
Ni Professor Rose Aya Kankom of Ahmadu Bello University Zaria, ina son gaya ma mutane duka na yi murna saboda Pope Leon the 14 da an zaɓa yau. Muna mashi fatan alheri yadda Allah zai taimake shi cikin aikinsa.
Ni Mrs. Elizabeth Majinya Abuk ina murna zabuwan sabon Pope Leo na 14 da aka yi. Ina mashi addu'a yadda Ubangiji Allah Maɗaukaki zai ba shi ƙarfi, basira, yadda zai biyo bi da jama'a. Ubangiji ya ƙarfafa shi cikin ban gaskiya domin ya yi aikin Ubangiji.
Ni Reverend Father Joseph Alfonso Shinga, kan chairman na Gombe State. Ina murna da sabon Pope da aka zaɓa, Pope Leo the 14. Ubangiji ya taya shi riko. Za mu mishi addu'a domin Ubangiji ya ƙarfafa shi.
Ni Rifkatu Emmanuel ina murna da sabon Pope da aka zaɓa. Allah ya taimake shi ya taya shi riko a cikin sunan Yesu.
To ra'ayoyin wasu mabiya ɗariƙar Katolika kenan akan zaɓen Papa Roma Leo na 14. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 18 a Najeriya da Niger, wato 8 saura minti 18 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu nufi Najeriya, inda a jihar Kano gwamnati da shugabannin kafafen watsa labarai suka sanar da dakatar da gabatar da shirye-shiryen siyasa a kai tsaye. Wannan dai na zuwa ne bayan wata ganawa tsakanin ma'aikatar yaɗa labarai da ƙungiyar shugabannin kafafen watsa labarai da kuma hukumar NBC a jihar Kano. An zargi wasu 'yan siyasa da mai da gidajen rediyo da sauran kafafen watsa labarai a matsayin fagen caccakar juna, har ma ta kai ga wasu na barin wato gundarin siyasa su kuma koma taɓa mutuntaka da cin mutunci. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaradin Lawan ke aiko mana.
Ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ta bayyana cewa an ɗauki matakin hana shirye-shiryen siyasa na kai tsaye ne sakamakon wata ganawa da suka yi da ƙungiyar shugabannin kafafen watsa labarai da kuma hukumar da ke sanya ido a kansu, wato NBC. Kwamishinan ma'aikatar Ibrahim Abdullahi Waiya ya ce dukansu sun amince da matakin don hana keta mutuncin al'umma a jihar Kano.
Ana mutum ɗan siyasa izo a bashi dama, a bashi gurbi wanda zai dinga magana a kafar yaɗa labarai kai tsaye a mataki na siyasa ba tare da an samar da wata hanya na tantance me zai faɗa ba. Mitin ne aka yi, kuma shi mitin ko da yaushe akan tattauna akan abubuwan da yake akwai da kuma abubuwan da suka damu al'umma, sannan kuma mitin ya ɗau matsaya. Ba ma'aikatar yaɗa labarai ba ce a madadin gwamnatin jihar Kano ta ɗau mataki kai tsaye. A'a, wannan haɗaka na wannan taron da aka yi ɗin. Kuma NBC suna da damammaki na ɗaukan matakai kala-kala da za su iya yi, to amma aka bar su shugabanni na kafafen yaɗa labaran da kansu suka tattauna akan matsalolin kuma suka fito da wannan matsayar a matsayin nasu.
Ado Sa'idu Warawa, mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin kafafen watsa labarai na shiyar Arewa maso yamma, kuma shugaban gidan Rediyo Freedom, Ya ce dole ne su ɗauki matakin don daƙile kalamai masu tunzura jama'a.
Don haka muka tsaya muka kalli wannan cewa hanyoyin da za mu bi mu rage ko mu daƙile wannan abu shine mu yadda gaba ɗayan mu cewa a daina gabatar da shirye-shiryen siyasa kai tsaye zuwa wani lokaci. Wannan abu tun da dokar ƙasa ta bayar a yi, in dai mutum zai iya tsare haƙƙin aikin, to ba za mu iya cewa mutum ba shi da 'yanci ba. Amma mu da kanmu muka haɗu muka ce to gwada wannan mu gani, idan abubuwa suka gyaru ba wanda zai ce maka abin da ƙasa ta baka dama karkai.
To sai dai wasu daga cikin 'yan siyasar da suke shiga kafafen watsa labarai waɗanda ake kira sojojin baka suna biyan kuɗi don yin yabo ko suka, sun ce ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, in ji 'yan magana. Alhaji Hamisu Ɗanwawu Fage shine shugaban ƙungiyar sojojin baka na jihar Kano, wato Gauta Club.
Constitutionally ai ba daidai ba, ya kamata a bar mutane su faɗa ra'ayinsu, amma a tsaftace harshe aka ce. In an yi wani abu wanda ba daidai ba ana editing, ana tantancewa ko.
Kamar su suna kawo misali da cewa akasarin sojojin baka ɗin nan ba sa riƙe bakin su, suna faɗar wasu abubuwa a yayin shirye-shirye kai tsaye da suke iya kawo matsala da zaman lafiya. Shi yasa suka ce a ba su hana ku faɗin albarkacin bakin ku ba, amma dai in za a yi sai an tace ba kai tsaye ba.
To ai in ba za a tace ba kai tsayen ba, ya kamata ai masu ayyukan gidajen rediyo da talabijin din su ne ya kamata su dinga tantancewa su ga waye su waye ya kamata a ba su su yi hira direct, su waye aka ba su ya kamata a ba su hira, a ba su mintuna su yi. Saboda akwai wanda suka kware a magana, ba duka za a zo a yi faɗar 'ya'yan kaɗanya ba a ce wai gaba ɗaya za a hana magana a cikin kafafen yaɗa labarai. Wannan ba daidai ba ne, ba tsari ne na dimokuraɗiyya.
To amma Ibrahim Abdullahi Waiya, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai na jihar Kano, ya ce ba su hana kowa faɗin albarkacin bakinsa ba.
Na kai tsaye aka hana, domin na kai tsaye duk abin da ya fita ba za ka iya dawo da shi ba. Amma kana da dama ka je ka yi hirar ka a yi rikodin a saka maka. Menene to abin da aka tauye haki? Waye aka tauye haki? Ta ina aka hana wani magana? Ba a ce an hana mutane su je su faɗi albarkacin bakin su.
Masana da dama dai na tabbatar da cewa tsabtace kalaman 'yan siyasa tamkar tsabtace sha'anin shugabanci ne baki ɗaya, kuma hakan ba zai yiwu ba har sai shugabanni da jagororin 'yan siyasa sun haɗa kai. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Tole Leo dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kaduna ta lashe takobin ganin an hukunta duk mutanen da aka kama da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 16 fyaɗe a garin Lukoro, wanda har ya kai ga ta samu juna biyu. Yanzu haka dai a wata kotun majistare ta bayar da ajiyar 10 daga cikin mutum 12 da ake zargi da aikata wannan laifi a gidan yari, yayin da ake ci gaba da neman sauran mutane biyun da suka sulale. Hajiya Rabi Salisu Ibrahim, garkuwar marayun Zazzau kuma kwamishiniyar jin kai da walwalar al'umma ta jihar Kaduna, ta yi ƙarin bayani game da wannan batu a hirarta da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayan da rahoton da BBC suka bayar, mun ji wannan labari inda muka tura ma'aikatanmu na social welfare suka je wannan gari, aka je gurin 'yan sanda, muka samu labarin cewa akwai wani DPO da ya ritaya, shine handling case ɗin. Shi wannan sabon ya fara case ɗin, sannan kuma ya taimaka da umarnin kwamishinan 'yan sanda aka kamo mutum 10, aka kawo su Kaduna, biyu kuma yanzu haka ba a san inda suke ba, muna kan neman su.
To ya aka yi aka san cewar waɗannan da aka kama su ake zargi da aikata laifin?
Tun daga farkon bincike da 'yan sandan farko ma suka gudanar, dukka wayannan mutum 12 an taɓa kama su a baya, inda duka suka ansa sun taɓa samun alaƙa na fyaɗe da ita wannan yarinya tun tana ƙasa da wayannan shekarun da aka ambata yanzu, kuma an rubuta shi kuma sun sa hannu, amma sai aka yi rashin dace aka ba da belinsu. To wannan dalilin yasa yanzu da aka ɗauko su suka ƙara tabbatar ma kwamishinan 'yan sanda cewa dukkansu sun yi fyaɗe da ita, wasu ta ƙarfi, wasu ta yaudara, a bata 200 ko 500, su bi ta har ɗakin mahaifiyanta, mahaifiyar makauniya, mahaifin makaho, ita ma idanta ɗaya, suna yin fyaɗe da ita a cikin bayi ko ɗakin mahaifiyanta. In sun sa ihu ba a ji, da yake a bayan gari.
To su waɗannan da ke hannu ya za a yi da su?
Wayannan da suke hannu yanzu 'yan sanda sun gama yin bincike, akwai kuma binciken da muke jira, watan binciken ƙwaƙwaf na case diary, wanda wannan case diary ne zai ba da dama ma'aikatar shari'a ta bayar da shawara domin a kai su babban kotu. To yanzu dai yau da mun samu mun je da su kotu karama, watan majistare, inda dukansu su 10 kotu ta aika su gidan gyaran hali har nan da sati 2.
To ya batun ita yarinya mai jego da abin da ta haifa?
Yarinya dai ita ƙarama ce kuma ta haifi yaro jariri, ba za ta iya kula da shi ba, don haka da ita da jaririn da ta haifa dukkan suna ƙarƙashin kulawan gwamnati.
To amma ana raɗe raɗin cewar an yi yafiya game da wannan laifi.
Kamar fyaɗe, kisan kai, fashi da makami, garkuwa da sauran manya-manyan laifuffuka, idan ma wanda aka yi ma ya yafe, gwamnati ba ta yafewa, saboda doka ne wanda ta shafi shari'a tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da wayannan mutum 12, ba wai shari'a ba ne tsakanin wacce ma aka zalunta da kuma wanda suka zalunce ta.
To sau tari sai ki ga an yi irin wannan kame, an yi maganganu irin waɗannan, amma a ƙarshe sai ki ji maganar ta bi ruwa.
To a gaskiya wannan maganan ba za ta bi ruwa ba, kamar yadda ka sani a jihohin Arewa kaf 19, jihar Kaduna na cikin jihar farko da ta kaddamar da dokan VAP law, sannan muke da dokoki wanda ake aiwatar da su. Yanzu daga zuwan gwamnatin nan na Malam Uba Sani, a shekara 2 mun sami yanke hukunci guda 21, wanda a da sai a shekara 10 sannan ka ji an sami yanke hukunci biyu ko uku, wa'annan hukunce-hukuncen akan fyaɗe ne aka yanke hukunci. Don haka mu in mun fara kes ba ma barin shi a ƙasa sai mun kai ƙarshen shi insha Allahu, saboda wannan yarinya an zalunce ta, banda ita yarinya ne kuma tana da buƙata ta musamman, sannan iyayenta suna da buƙata na musamman duka su biyu.
Hajiya Rabi Salisu Ibrahim kenan, garkuwar marayun Zazzau kuma kwamishinar jin kai da walwalar jama'a a jihar Kaduna, Najeriya. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, rahotannin samun karuwar mutanen da aka yi wa kisa da gangan waɗanda ake zargin 'yan uwansu da aikatawa na ci gaba da jan hankula. Ko a baya-bayan nan an samu wani matashi da ake zargin ya kashe mahaifinsa a jihar Jigawa, da kuma wata matashiya 'yar shekara 18 da ita ma aka zarge ta da kashe mijinta kwana 9 bayan an ɗaura musu aure a Kano.
Ina cikin gida a zaune, da yake maƙocina ne shi wannan mai gida. So gidansa yana kallon gidana shi mahaifinsa. Sai na ji ya fito yana ihu yana ce min gidan Salisu ba lafiya. Da muka ɓalla bogula aka shiga ciki aka sami yaro a cikin jini. Na tambayi yaro, "Salisu, waye maka wannan aiki?" Sai ce, "Wallahi matata ce."
Shin menene ke janyo wannan kashe-kashe? Kuma yaya girman matsalar take? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin shiga filin wanda za mu kawo muku a gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafin mana BBC Hausa Facebook da sauran kafafen da aka saba. To har ila yau dai muna Najeriya, inda a jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar akalla mutum uku ne suka mutu sannan gidaje sama da 400 suka zube sanadiyar iska mai ƙarfi tare da ruwan sama a garin Toro da ke karamar hukumar Shanga. Ya zuwa yanzu dai jama'a da dama ba su da wadataccen muhalli, inda yawanci maza ke kwana a cikin masallatai. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Sanadiyar faruwar wannan lamari, wasu mutane sun mutu, wasu kuma sun samu kariya, gidaje sun zube, ruwa sun yi awon gaba da dukiya da ta ƙunshi dabbobi da kuma abinci. Al'amin Wushe wani ɗan jarida ne da ya ganewa idon shi faruwar lamarin.
Jiya misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na maraicin aka samu iska mai ƙarfin gaske tare da ruwa wanda ya lalata gidaje da dama a garin Toro da ke ƙaramar hukumar Shanga da ke nan kudancin jihar Kebbi, inda iskan ya yi sanadiyar lalacewar dukiya ta ɗimbin nerori da gidaje da abincin mutanen ƙauyen wanda suke bakin kogin Kwara.
Zuwa yanzu cikin wannan yanayi su mutane wannan gari suke?
To yanayin da suke zaune ciki gaskiya yanayi ne na ɗimauta, suna cikin firgici sakamakon sun rasa rayuka da kuma raunukan da suke samu faruwa da su. Ganin cewa akwai mutane da dama inda ke yanzu haka ba su ma da muhallin da za su kwanta, suna kwana ne a irin ɗaki ɗaya, ana iya samun mutum bakwai, kishiya da ainihin sarakuwarta wanda ke mata da kuma abokiyar zamanta suna zaune, yayin da su kuma maza suke kwana a masallatayya da sauran wurare inda suke fakewa sakamakon wato kwarewar ɗakunan su na kwana da muhallan.
Ina aka kwana game da magana taimako daga wajen gwamnati?
Eh to, shugaban karamar Hukumar Shanga yau da safe misalin ƙarfe 10 ya shigo garin, inda ya jajanta musu, sannan kuma ya tabbatar musu da cewa gwamnatin jiha na ƙoƙari a kawo musu tallafi domin su yi ƙoƙari su koma ga mahallan, sannan tallafi na kayan abinci da kuma ainihin sutura ta sawa da tallafi na siminti da kwano domin su samu su rage raɗin abin da ya faru da sakamakon wannan iftila'in da ya same su a jiha da marance.
Alhaji Abdullahi Abdullahi mai unguwa shine shugaban ƙaramar hukumar ta Sanga, ya tabbatar mani da faruwar lamarin.
Misalin ƙarfe 6:30 hadari ya taso na marece ya a garin Toro, an samu hasarar gidaje kusan gida 443 wayanda duka gidajen sun roshe suna ƙasa. An samu hasarar rayuka mutum uku wayanda Allah ya ɗaura rayuwarsu sanadiyar wannan iska na hadari. An samu kariya ta mutum huɗu, an samu raunuka na al'umma wanda ya samu a daren jiya. An yi hasarar dukiyoyi da yawa, kamar irin hadda motoci inda iska ya to ya cimma motoci da gina ya har musu. An samu asarar shanu da dabbobi wanda duk iska ya cimma su ma ya haye, da kuɗaɗe kuma da abinci.
Kamar da wannan asara da aka yi, ana iya kista ta kamar miliyan nawa?
To gaskiya na asara ni ban taɓa ganin a da irin iska mai hadari wanda ya ɓanna wanda ya kai irin wanda na gani yau ba gaskiya, tun tashi na ina shugabanci. Wannan asara zan tabbata ma za ta haura sama ga miliyan 700 wanda sun ka samu.
Zuwa yanzu akwai wani taimako kamar daga wajen gwamnati jama'a suka samu?
Ni dai karan na karamar hukumar mulki ta na taka rawar gani, na bi gida gida da marasa lafiya da kariya da inda an samu rasuwa, na ba da tallafi bakin gwargwaro, ko mai girma gwamna ya tura ni gaggawa don in te in diba wannan abu da ya faru don ya gauga ba su tallafi. Sai yana bisa ya mai girma gwamna ya ɗaura kira na ya je yaya abubuwan suke, kuma duka na ba labarin yadda abubuwan sun ka faru. Hukumar sai mama da gauga ta kira ina shigowa ta tarwan Birnin Kebbi yadda abubuwan sun ka gudana, kuma na ba su labari.
Jama'a a wannan wuri na da buƙata agajin gaggawa a cikin lokaci tun ba su tagayyara ba. Abdou Halilou, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga labaran wasanni. To yanzu haka kai tsaye ina tare da Umar Mika'il domin mu samu bayani kan gasar zakarin Turai. To Umar, wace gasa ake bugawa yanzu kuma ya ake ciki?
To Ibrahim, yanzu gasar da ake bugawa gasanni ne guda biyu na zakarun Turai kamar yadda ka fara bayani, kuma Europa League ne ake bugawa da kuma Conference League.
To ya ake ciki?
Abin da ake ciki yanzu haka, Ibrahim, a gasar 'yar yayar ko in ce 'yar babba babba daga ciki ta Europa League, Manchester United Yawa, Manchester United ce ke fafatawa da Athletic Club, wanda masu sauraro na san ba za su manta ba, a makon da ya gabata aka buga wasan farko inda ita United din ta ci 3-0.
tsakiya kenan.
Yanzu haka kuma ana bugawa ne a gidanta na Old Trafford, kuma ita ake ci 1-0, kuma an zira mata ƙwallon ne a minti na 31.
Yanzu ana 3-1 kenan.
Yanzu ana 3-1 wasa gida da waje. A ɗaya wasan kuma da ake bugawa tsakanin Tottenham da Bodo Glimt ta ƙasar Norway, Tottenham ɗin ce ta fara cin uku a wasan farko, amma yanzu kuma ba a ci kowa ba, kuma ana hutun rabin lokaci.
To har yanzu dai ana 3-1 kenan.
Har yanzu ana 3-1 wasa gida da waje. Amma kuma sai an tashi za a tabbatar da me yake faruwa.
Kwarai da gaske.
A ɗaya gasar ta Conference League kuma, Ibrahim, Chelsea ce take cin ɗaya a gidanta inda take bugawa da Djurgården ta ƙasar Sweden, kuma wasa gida da waje ya kama 5-1 kenan bayan huɗu da ta ci a wasan farko. Sai kuma ɗaya wasan a dai Conference League ɗin inda Fiorentina ta ƙasar Italiya ke barje gumi da Real Betis ta Spaniya, kuma Fiorentina ce take ci 2-1 a yanzu, amma kuma wasa gida da waje 3-3.
To da yake hankali ya fi karkata a kan wato gasar Champions League a koda yaushe, su waɗannan wasanni wani muhimmanci ne suke da shi?
To Ibrahim, muhimmancin da waɗannan wasanni ke da shi shine daga yanzu a wannan daren ne za a san waɗanda za su kai wasan ƙarshe a gasar ta Europa League da kuma ta Conference League.
Kamar dai na Champions League ɗin da
Kamar Champions League ɗin kenan. Saboda haka kuma amfaninsa shine idan duk ƙungiyar da ta kai wasan ƙarshen, yana nufin kenan za ta nemi lashe shi wannan gasa da kuma kyautar da za ta biyo kofin a daga ƙarshe.
Eh, da yake ana tunanin duk wanda suka lashe dama Europa League ya kamata a ce za su je wato gasar Champions League kenan.
Yawwa, saboda haka to ƙarin amfanin kaiwa wannan wasa na gaba kenan. Duk wanda ya ci kofin yana da wani abu da zai samu bayan cinsa.
To kamar Manchester United yanzu da Tottenham da suka sha wahala a kakar wasan bana, in suka samu wannan, wato ita ce kaɗai dama da ta rage musu da taɓuka abin kirki kenan.
Kwarai da gaske, ɗaya daga cikin muhawarar ma da aka fi ita ce yadda Manchester United take bala'in shan wahala a gasar Premier League, amma kuma take ƙoƙari a Europa League.
Saboda haka idan dai har suka yi ƙoƙari suka ci Europa League, ita ce damar ta ƙarshe ta zuwa Champions League na baɗi. Ita ma Tottenham haka.
To madalla, sai dai mu sa ido mu ga yadda al'amura su kasance kenan. Barka Umar Mika'il. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Aisha Sharif Baffa ta shirya mana. Sai kuma Ahmad Wakil ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.